Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai yi da gane ni ba sai yi da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau, muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da ke zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa je ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah ya kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baka fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Waɗin ga kai a kama Bello Turji a yi kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka. A fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mutu, a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo. Ko sai ka zo ka ga inga muke kullum kana ce ma jami'an tsaro kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan da ya kira ka? Shi kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka iya sa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani ka ce an kashe ma mutum 170? Abin da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa katanyar kujera. Shi ne kawai kaka wa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai akan mu. Mu 'yan ƙasar gani ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama.
Ni ce mahaifiyar Rukayya Muhammad Fema wanda ta ci gasan debate na 10th Eagle wanda aka yi a ƙasar Ingila. Bana ma shakka, saboda maganar gaskiya dai a gidan nan Qur'ani in dai Rukayya tana nan cikin ikon Allah a rana ba a karanta shi ba, an karanta shi kaɗan sau huɗu za a karanta shi. Kuma duk yaron da ka ji a gidan nan ƙaninta ne ya yi kuka, to Rukayya in dai ka ce me in tana nan to bai yi sallah ba ne an dake shi, ko bai zo ya bata hadda ba ne ta dake shi. To akwai arzikin da Allah yake maka a kullum. Idan na zauna ina tawassali ko in na tashi da asuba na ga ta riga ni tashi na ganta da Qur'ani, wallahi idan na zo ina sallah ina kuka, kukan da nake godiya nake wa Allah da ya min arziki na ba da irin wannan tarbiyyar, saboda ba yawayana ba ne, ba ƙarfi na ba ne, ba iyawa na ba ne. Da yawa akwai malamai, akwai mutane da yawa wanda irin tarbiyyar da yarinyar take da shi, kowa cikin ikon Allah in dai zaka bari ya gani sai yayi mamaki. Dan ma in zaka shigo gidan nan wallahi in sati za ta yi tana ɗaki, abinci sai dai a kai mata, tana kan Qur'ani, tana kan kwamfuta, tana kan takardu kullum. Har faɗa nake in ce ki riƙa fitowa cikin mutane mana suna ganin ki. Kuma ni gaskiya dan an ce Rukayya ta ci wannan gasan, gaskiya cikin ikon Allah da taimakon Allah ni na san insha Allah abin da ya fi wannan ma Rukayya za ta iya kawo shi.
Yaya wani farin ciki kika ji?
Ai ba zan iya misaltawa ba. Ni da ta tafi muna waya, ya kuke, kun je wuri? Eh, mun je mu wurin program, mun je waye, mun je yaya ake cikin ran da ta kira da daddare ta ce anti, na ce mata na yi winning. Na ce me da me? Ta ce winning biyu na yi. Da na yi ihu, na yi ihu, na yi ihu. Akwai yayan mahaifinta Alhaji Suleiman Fema, na buga mishi na ce yaye, ya daga ina ihu, ya ce me? Na ce yarka ta yi winning. Akwai kanin mahaifinta Alhaji Sani Fema, na buga mishi shi ma na yi ihu, na ce mishi yarka ta ci. Akwai kanwar mahaifinta, matan mai jajere, ana ce mata Hajiya Baddiya, na buga mata ta daga ina ihu, mene? Na ce yarki ta yi winning. To saboda idan abin ya zo na farin ciki gidan nan, na ce kowa ya shigo, ya shigo ihu, na ce ga kyauta, yata ta yi winning. To alhamdulillah, ni ko gobe wai menene, wai ko gezau ko gobe a ja daga, cikin ikon Allah za mu iya winning insha Allah.
Ki bayyana irin ƙoƙarin da Rukayya ta yi kafin cin wannan gasa, maybe kafin ta tafi wannan gasa ta kin ga wasu abubuwa da take yi don nazari kafin nan.
A gaskiya abubuwa da yawa, saboda daman da farko ma da suka kira mu suka ce za a tafi daga makaranta, ga abin da za ku biya, na ce a makaranta ma daman kun san ba mu ba ne, gwamnati ne take biya duk wani scholarship a NTIC ɗin nan, hatta abinci mu ba abin da yaro yake tafiya da shi na birwa ko na fiyo wata, daga gwamnati ne ake mana wannan tallafi. Kuma muna yi wa mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Honorable Mai Mala Buni, godiya. Komai gwamnati ne ta ɗauki nauyi karatun yaran nan. To kaga da taimakon Allah da taimakon gwamnatin jihar Yobe wannan karatun yaran ya tafi yadda muke so. Dan idan an ce ka biya baka da kuɗin da zaka biya. Muna zaune kuma suka ce za a tafi excursion, muka ce to. Da farko suka ce a gashi gashi ga magana, ce lala lala, maganan kuɗi ni ba ni da kuɗin da zan biya wannan. Daga baya sai suka ce ai mai girma gwamna ya ɗauki nauyi, yara guda uku ne za su tafi. Muka ce to mun gode, dama mutumin da ya ɗauki nauyin karatu dan tafiya kuma ai ba zai ba da wahala ba. To shi ma sai muka sake jin daɗi. Sannan kuma irin ƙoƙari da Rukayya ta yi a wannan tafiyan, kullum dai a tana kan kwamfuta, tana kan me karatu, ta ɗauki wancan. Nace Rukayya a'a anti, inda za mu je fa cikin Turawa ne. Nace insha Allahu in Allah ya yarda da addu'a zaki winning wannan abu, kuma na san zaki.
Wani irin tallafi kuka bata, misali a ke a matsayin ki na uwa, wani irin tallafi kika yi wa Rukayya har ta kai ta ga cin wannan nasara?
Gaskiya ni bana manta Rukayya a shekara 3 ma cewa ta yi ni a gidan nan cin dame ni da caccafe, in na dawo daga boko ci ce in je Islamiyya, ni wallahi mutum ba ci da aiki ce zuwa nan ya je can ya je nan. To yanzu ina ga akwai wasu bidiyon ta da idan na ɗauko bata wuce 2 years ba tana karanta Fatiha, tana karanta Allahu Arrahmanu Arrahimu Almaliku Alqudusu, duka ina da shi a wayana. To duk dai abubuwa dai da taimakon Allah, kuma wani irin tarbiyya ka bayar, kawai wannan abin ni kawai ba abin da zan iya cewa daga Allah ne, kawai Allah ne ya yi ikonsa, kuma Allah ne ya yarda maybe da abincinsu akan bokon da abincinsu akan Qur'ani insha Allahu.
Me kike fahimta, me kike so gwamnati ko wasu hukumomi su fahimta game da nasarar da Rukayya ta yi?
Ai Rukayya ba ita kaɗai ba, akwai Nafisa, akwai Khadija, akwai Rukayya, duka yaran nan yaran mu ne, 'ya'ya ne namu ne, 'yan asalin jihar Yobe ne, kuma 'yan Najeriya ne. Duk wani tallafi da ya kamata gwamnatin jihar Yobe ta bayar a yanzu mu alhamdulillahi. Kuma duk wani tallafi da gwamnatin Najeriya ya kamata ta tallafa wa gwamnatin jihar Yobe akan yaran jihar Yobe, ba ma wannan da suka je suka yi winning ba, saboda maybe akwai wasu ma da suke tasowa yanzu, akwai yaran da maybe da yawa. Dan da wani ya ce min ya ɗauki ma abin Rukayya ya tura matan shi, ya ce maza ta nuna 'ya'yan shi. To maybe su ma wannan abin Rukayya da Nafisa da Khadija zai sake encouraging ɗinsu, su ma su ga sun kai matsayin da su Rukayya suka kai. Haka su ma su Rukayya maybe suna da wani burin da nan gaba akwai wasu wanda sun fi su, su ma suna ƙoƙarin su ga sun kai wannan level ɗin. Kuma insha Allahu da taimakon Allah da addu'ar mu mu iyaye, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaran mu za su kai level ɗin da muke so su je. Malamai, iyaye, mu ci gaba da bawa 'ya'yan mu tarbiyya. Burin kowane iyaye su ga 'ya'ya sun zama nagari. To mu ci gaba da ƙoƙari akan 'ya'ya, mu ci gaba da tsayawa akan 'ya'ya. Number one dai akan 'ya'yan mu shine addu'a. Kuma duk lokacin da muke addu'a mu yi tawassali. Ni wallahi duk lokacin da zuwa nace ya Rabbi ya Rabbi, kawai gani nake Allah ne a tsaye ina kiran shi kuma ya amsa mu. Duk lokacin da kace ya Rabbi, kace Allahu, amsa maka yake yi. To dan adam ma wani idan ka roƙa yana baka, balle Allah. To mu ci gaba da roƙon Allah akan tarbiyyar ƴaƴanmu, mu ci gaba da roƙon Allah akan matsalolin rayuwar mu gaba ɗaya. Kuma insha Allahu Allah yana tare da mu, zai biya mana buƙata. Haka Allah kuma ya shirya mana zuri'a gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu.
Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai yi da gane ni ba sai yi da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allah ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau. Muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da ke zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abun da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa je ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah ya kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baka fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Waɗin ga kai a kama Bello Turji a yi mi kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka. A fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mutu, a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo. Ko sai ka zo ka ga inga muke kullum kana ce ma jami'an tsaro kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan da ya kira ka? Shi kai ma ɓarawon da yake ne. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka iya sa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Waye ƙirga ma mutanen kai ka gani ka ce an kashe ma mutum 170? Abinda dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa katanyar kujera. Shi ne kawai kakawa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai akan mu. Mu 'yan ƙasar gani ka fahimta.